Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd. Assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. Muna gode wa Allah da ya dawo da mu a wannan shiri namu da muke gabatarwa na magani a gonar yaro a wannan tasha mai albarka. Muna cikin bayani akan wannan ciyawa mai albarka mai suna Ashayul Akhdar da Larabci, green tea da Turanci, Camellia sinensis sunansa na kimiyya, sannan kuma a Hausance ana ce masa adar, a Nijar ana ce masa jabna da dai sauran shayin buzaye da makamantansu. Wannan shayi sananne ne, ana samun sa a supermarket, ana samun sa a layin 'yan koli, ana samun sa wajen masu herbal medicine da dai sauransu. To wannan shayi, kamar yadda muka sha faɗa, daidai yake da wannan zamani namu saboda ƙalubale na cututtuka daban-daban da ake fama da su. Wannan shayi yana daidai da wannan zamani saboda me? Saboda abu ne wanda za a dinga shansa ba ƙaƙƙautawa ba tare da kuma ya haifar da matsala ba. To wannan shi ne. A cikin bayanai da muke yi a wajen rage ainihin cholesterol, wato kitse da ke cikin jini, wanda shi wannan yakan haddasa irin su ciwon zuciya, ciwon hawan jini da dai sauransu. An gudanar da wani bincike a ƙasar Japan. Wato fafi Japan ujriyati dirasatu ala 300,000 rajulin fawajadu anna allazina tanawalu tis'ata akwabin aw akthara min ash-shayi al-akhdar yawmiyan qad naqasa mustawa al-cholesterol ladayhim bimiqdari 8 gram deciliter an ulaika allazina yatanawaluna kubaini faqat yawmiyan. Binciken da aka yi a Japan akan mutum 1,300 waɗanda suke shan wannan shayin sau 9 a wuni, waɗansu kuma suna sha sau 2 a wuni. To waɗanda suke sha sau 2, sau 9 a wunin nan, cholesterol na jikinsu, wato dama suna da fama da wannan ciwon, ya ragu da wannan gram, wato kilogram na deciliter, ya rabu da guda 8 akan waɗanda suke sha sau 2 a wuni. Abin da ake nufi a nan, kilogram na deciliter kowane ɗaya daga ciki yana zaman raguwar wajen kashi sama da 10 ne a cikin 100 na cholesterol ɗin a cikin jiki. Wato kenan ashe ka ga yana zabge cholesterol ɗin da gasken gaske. Kuma cholesterol, kamar yadda masana suka faɗi, idan ya yawaita a cikin jiki, shi kansa ɗin jiki yana amfana da shi ta fisaku daban-daban, musamman ɓangaren mazantaka da matantaka. Wannan cycle ɗin yana amfanuwa da cholesterol sosai a wajen samar da ayyuka na ɗabi'a da ke samuwa a mazakutar namiji da mazakutar mace. To amma idan kuma ya yi yawa ya wuce ƙima, yana zama shi ma reservoir ne na cututtuka. Ciwon zuciya zai iya samuwa, ciwon gout zai iya samuwa, balle hawan jini kam da makamantansu. Zai taɓa ɓangarori da yawa na jiki saboda ginuwarsa a cikin jiki. Saboda haka idan mutum yana fama da wannan ciwon, in dai yana shan shayul akhdar, musamman wato yana sha da yawa, kofi 9 a wuni a bisa binciken da aka yi. Duk wanda yake shan magani akan cholesterol, to a nan muna ba shi shawari ya sha akhdar kofi 9 a wuni tsakanin dare da rana. Insha Allahu zuwa wani lokaci komai zai daidaita. Komai zai daidaita. Saboda me? Saboda bincike aka yi ƙasar Japan kuma ya tabbatar da haka ɗin. Ya ce haka ɗin yushajji'u ala ibrazi kamiyatin akbar minhu.
Litakuna natijatu mustawa aqallil cholesterol, sai kasance cholesterol ɗin ya daidaita, ya kuma gusar da cututtukan da aka samu. Wannan kenan. Abu na biyu, ashayu sababun fi ilaji maradi sar. Wato wannan shayi yana taimakawa waɗanda suke fama da cututtuka na convulsion, irin zarar ruwa, irin faɗuwa mutum ya ta faganniya da ake ce masa convulsion. Wato hatta masu farfaɗiya ma kenan za su shiga ciki, su ma zai taimaka musu wajen yawan tashin abu. Ya ce, wa qad bahasal ulama'u hazihil mushkilati min khilali ijra'i tajarubul ma'amaliya ala adadin minal firani. Masana sun yi bincike akan ɓeraye masu yawa akan wannan matsala ta convulsion ko farfaɗiya ko makamancin wannan, bi iɗa'iha huƙan min amlahil hadidi, sai suka sanya musu waɗansu sinadarai da za su sa su irin wannan ciwon. Wa inda iɗa'iha catechin ashayul akhdar auqafat numuwal maradi, sai suka ci gaba da ba su sinadarin catechin na cikin shayul akhdar. To daga nan wannan ciwon sai ya daina ginuwa. Wa mana'at hudusan naubati, sai ya tsare ma faruwar convulsion ɗin a tattare da waɗannan ɓeraye ɗin. Kenan a nan irin yara waɗanda suke fama da ciwon zarar ruwa da ake ce masa zarar ruwa, da kuma wanda suke fama da yawan convulsion, haka kawai mutum ya shiɗe ya dinga faganniya, to zai fa'idanta da shan wannan shayi ɗin matuƙar gaske kuwa. Wannan kenan. Abu na gaba, sihhatul qalbi awwalan. Malam yake cewa na farko dai daga cikin abun da ake so a samu lafiyarsa a gaɓoɓin jiki gaba ɗaya shine na farko shine zuciya. Yace dirasatun qayyimatun ajraha majmu'atun min al bi jami'ati Arizona al-Amrikiya. Akwai tattara ta likitoci na Amurka waɗanda suke jihar Arizona, a jami'ar Arizona, waɗanda suka buga ainihin wani bincike da suka yi, wa nasharatha sahifatu akbari yawmil misriya, wato wata jarida a ƙasar Misra ta buga wannan bayani a 2003, wato 19 ga watan 4, hijira 2003. Asbatat, wannan binciken jarida ta tabbatar, annan nisa allati tanawalna mashruba shayi, lalle matan da suke shan green tea bi mi'idali sittati akhwabi yawmiyan, wanda suke shan kofi 6 a wuni, yaqillu ladayhinna ihtimalul isabati bi amradil aw'iyati damawiyati, zai karanta matuƙa su samu ciwo da ya shafi hanyoyin gudanar jini, bi nisbati 19, wato da gwargwado na 19% akan matan da ba sa shan green tea. Kuma kamar da muka faɗa, wannan kilogram na deciliter na ƙwaya ɗaya yana zaman lissafi sama da guda 10 ne a cikin 100 na wato abun da zai iya wato gusarwa na wajen nesantar da kai daga ciwon da ake magana a kansa. Wato kenan ashe matan da suke shan green tea, wato babu batun hawan jini, babu batun wani ciwo da ya shafi hanyoyin jini da zai samu. Shi yasa kamar da muka faɗa a wani shirinmu da ya gabata, mataye da suke shan green tea, musamman suke haɗa shi da na'ana'a da kuma da na'ana'a da kirfat ko girfa da citta, walau ɗanya walau busasshiya, suna shayinsa suna sha, za su kuɓuta daga dukkan sharri ko cututtuka da masu ciki suke fama da su har haihuwa. Ciwon suga ba zai hau ba, hawan jini kamar da muke magana a kai nan ba zai samu ba, matsalolin zuciya babu, taruwar ruwa a jiki ba zai samu ba, babu kasala, babu kasa cin abinci, babu ciwon gaɓoɓi, ba ciwon ciki, babu rashin jin daɗi kamar yadda mata masu ciki suke fama da shi. Duka wannan abu ne wanda muke ba wa mata masu ciki shawarar yin haka ɗin. Shekaru Muna ba da wannan magani ɗin, muna ba da shawari ga masu ciki su dinga yin sa a kafofin yaɗa labaru, social media daban-daban. Mun samu kuma mu mun gani, sannan an kawo mana ko rahotanni daban-daban inda mata suka yi godiya a kai. Saboda haka ke ma idan kika yi ko kuma in kuka yi, insha Allahu zai yi, insha Allahu. Wannan kenan shine a ɓangaren abun da ya shafi ciwon zuciya. Abu na gaba shine babban ciwo wato wadda ya addabi duniya, shine as-sartan, wato kansa. Ashayul akhbar wa hikayatu ma as-sartan. Wannan bayani ne da malam ya kawo akan shi wannan green tea ɗin da kuma tarihinsa ko bayaninsa dangane da kansa. Malam ya ce al-awamil musabbibatu lis-sartan laysat ba'idatun anna. Abubuwan da suke haddasa kansa ba suna nesa da mu ba ne, bal hiya haulana, bari ma suna gefe, suna tare da mu. Wa tuhabiruna fi hallina wa tarhalina wa manamina wa giza'ina. Abubuwan da suke sabbaba kansa suna tare da mu a inda muke da a inda muke, a tafiyar da muke, da inda muke bacci, da inda muke cin abinci duka. Wato ma'ana da environment da foods da drink kenan, abun da ake ci da abun da ake sha da kuma muhalli da iskar da ake shaƙa. Falgiza'ul lazi natanawaluhu, haka ana samun kansa ta abincin da muke ci. Wa uslubul ma'isha, ana samun kansa ta tsarin rayuwa, wal bi'a da muhallin da ake rayuwa a cikinsa. Tumassilu turbatan kasibatan fi tahyi'atil isabati bi hadhal maradi. Wa'annan abun da muka ƙirga dukansu wato farfajiya ce mai sauƙi wajen samar da waɗannan cututtuka. Hatta inna dirasati, har ma darussa sun tabbatar, annal hazihil awamila, wa'annan wato environment, wato muhalli, da abin da ake ci ake sha, da kuma tsari na rayuwa, sukan ɗauki kashi 80, 70 zuwa 90 na halolin samuwar kansa wato a wannan duniya tamu. Amma daga cikinsu, wa anna amilal giza, abincin da ake ci ko ake sha, shi ya ɗauki kashi 60 cikin 100 na dalilan samuwar ciwon kansa. Mun ambata cewa akwai abincin da ake ci wanda zai iya samar da wannan ciwon, kamar misali banda ta kifi, ta bushmeat, duk abin da ake bandansa na nama, yana wannan tiririn hayaƙin yakan samar da sinadarin nitrate. Nitrate ɗin nan sukan sauya idan aka ci su, su koma nitrosamines. Nitrosamines kuma sukan samar da cancerous cells, wato cancer cells, wanda za su iya haddasa ciwo na kansa. Sannan akwai sinadarai na asbestos, akwai sinadarai na benzene. Duk waɗannan ana samun su wato a muhalli, a abinci, a abin sha da ake mu'amala da su, wanda sai su sauya, sai su samar da ciwo na kansa ɗin. To shi yasa muke ba da shawarin shan wannan shayi ɗin, tunda an ce alaƙarsa da kansa yana zama garkuwa ga kansa, kuma yana zama abin jinyar kansa. Saboda haka idan ana amfani da shi yau da gobe, insha Allah in kariya ne za a samu. Idan kuma ciwon aka samu, za a iya haɗa shi cikin magungunan da ake amfani da su a kan kansar, a haɗa da shi, shi ma daban. To duka za su haɗu su yaƙi wannan ciwo ɗin. Wannan kenan. Malam ya ce a'radun wa musabbibatu sartan. Ya ce wannan ko zai bayani ne akan abubuwan da wato alamomi, ko kuma za mu ce abubuwa da suke sabbaba kansa da alamominsu. Yake cewa masana, wato in aka raba su biyu bisa uku, suka ce dukkan wato haloli na kansa, wato za mu iya, sorry, wato ma'ana haloli na kansa biyu bisa ukunsu duka, idan da za mu ilmantu, za mu iya gusar da su idan muka gusar da sabubansu. Misali, da a ce za a daina shan taba kwata-kwata, da an hana kashi 90 cikin 100 na kansar huhu, in a ce kwata-kwata a daina shan taba.
Da kansar huhu kashi 90 cikin 100 ta daina samuwa. Haka kuma idan aka ƙauracewa waɗansu abubuwa kamar haka, nan ma kansoshi da yawa za su gushe. Tajannubul ifradi fi ta'arrubi li ashi'ati shams, wato kamar misali wani agazari na rana, irin rana mai tsanani ɗin nan, wato mutum ya kasance kullum yana aiki a ƙarƙashinta, babu hutu, ba shiga inuwa, ba wani abu. Kamar irin agazari da ake yi, irin ranar da aka yi na cikin ranin nan wanda ya gabata, da kuma irin agazari da ake yi a tsaka da kaka kenan, lokacin da hunturu yake gab da shigowa, irin yanzu ɗin nan wani sa'i ana rana ta gaske, to sai kasance mutum baya samun hutu, yana ƙarƙashin wannan rana yana aiki. To irin wannan zai iya samun kansa, wato ta kan fata. Masana suka ce mutum ya, wato in bai hannu daga shan taba ba, zai iya samun kansa ta huhu. Sannan kuma wadda yake shan giya, ya mai da shan giya ɗabi'a, zai iya samun kansa ta hanta. Ya ce haka kuma wannan abun da ya shafi irin su pesticide, kamar irin abun da ake feshin amfanin gona ko feshin ciyawa, sai ya kasance mutum sana'arsa ne, ko yana yi wa wasu ana biyansa, ko kuma gonakansa, ba tare da ya yi wa kansa garkuwa sosai ta wajen shaƙan wannan abun ba. Yau da gobe, yau da gobe yana yin haka na tsawon lokaci, to zai iya samun kansa wato a cikin jikinsa, saboda waɗannan gubobin suna taruwa a cikin jiki sai su samar da kansa. Adamu istikdamil mawadil muhafizati lil at'imati wal muktasabati lil launi wa ɗam. Haka kuma abincin da ake sha ko ake cinsa wanda yana da preservatives, kamar abubuwan da za su hana shi lalacewa. Duk irin abinci ko abin sha wanda ake sayarwa a supermarket, na ruwaye da na abinci, wanda ake saka musu magungunan da za su hana su lalacewa da wuri, da wanda za su ƙara musu ɗanɗano, da kuma wanda za su ƙara musu ƙamshi, da wanda za su ƙara musu ko daɗi ko makamancin wannan, da wanda za su ƙara musu launi da zai burge ido. To waɗannan duka ittifaƙan ne nutritionist suka ce wato suna da cancer, cancerous, suna da cancer agent a jikinsu. In mutum yana cin su yau da gobe, za su iya sabbaba masa ciwon kansa. Wato su ne preservatives, flavors, chemical sweeteners da wannan coloring agent, kamar chemical wanda suke dyeing ɗin abinci, da preservative da sauransu. Duk waɗannan za su iya samar da wannan. Akwai wani malami ma da ya rubuta littafi musamman mai suna Mashrubul Asihha'i wal Mu'ammarin wa Harisu Hayatikal Amin. Yace sunan littafinsa Shayul Akhdar, wato green tea, wato abin sha na lafiya, abin sha wadda yake rayar da mutum ya zanna lafiya, abin sha da zai kare rayuwarka. Dr. Amin Al-Husaini shi ya rubuta shi wannan littafin. Yana da kyau a ce a samu wani littafi a karanta saboda za a fa'idantu. A cikin littafin ne irga chemical sweeteners, flavoring agent, preservatives da coloring agent da dai sauransu, duk suna da carcinogenic materials a cikinsu, suna da dalilai da za su iya causing ɗin kansa ga wanda yake cin su yau da gobe. Sannan albu'du an ta'arrubi li ba'dil mawadi sammati mislu asbestos allati tustakhdam fil adidi min sana'at. Akwai wani sinadari da ake, kamar masu sarrafa irin mayukan shafawa, turare, kamfanoni da suke sarrafa abubuwa daban-daban. Akwai wani sinadari da ake ce masa asbestos, shaƙansa yau da gobe yana iya samar da ciwo na kansa, shine asbestos kenan. To waɗannan in duka aka guje wa irin wannan, to za a yi nesa da samuwar ainihin wannan ciwo ɗin, ciwo na kansa ɗin kenan. Kamar yadda wani malami a cikin littafinsa yake cewa duk mutumin da yake so ya tsare kansa da kansa, to ga waɗansu abubuwa. Na farko, ya dinga samun iska tacecciya mai kyau, ba gurɓatau ba.
Na biyunsa, wato idan misali gene ɗinsa ma da zuriyarsu suna yawan samun ciwon kansa, yana son wato kariya, ko kuma yana tunanin cewa yana gab da kamuwa da ciwon kansa, to ya guji sukari kwata-kwata, saboda ƙwayoyin halitta na kansa sukan rayu da sukari ne. Abu na uku, wato ya dai ya yi acid alkaline balance, acidic foods da alkaline foods. Dama acidic foods su ne irin abun da ake ci, irin su nama, su ƙwai, su madara, nono, su suga da abu mai suga da dai sauransu, su ne acidic foods. To kansa ta fi son irin wa'annan, tana ginuwa saboda suna ciyar da ita. Sannan akwai alkaline foods, su ne ɓangaren 'ya'yan itace da ganyaye. Wato mutum ya yawaita alkaline foods, ɓangaren 'ya'yan itace da ganyaye da abubuwa dai da aka saba da su na kayan lambu, ya yawaita su da gasken gaske, rinjayar da su akan alkaline foods. Bayan ya ɗauki suga kwata-kwata, irin su nama, su ƙwai, su madara, su nono da dai sauran irin wa'annan na kayan kanti na supermarket ɗin, wato ya ƙaurace musu matuƙar ƙauracewa, ko ya taƙaita su matuƙar taƙaitawa, ya fifita wa'ancan. To idan aka yi haka, ya samar wa kansa mafita. Sannan ya ce mutum ya ci abinci wanda babu feshi a cikinsa, kamar 'ya'yan itace da ganyaye wanda ba a masa feshi ba. Sannan saboda feshin da ake wa amfani, wani sinadarai ɗin suka yi concentrating cikin wani abun da aka feshin, ko a ganye ko 'ya'yan itacen da sauransu, su ma za su iya samar da matsala. Sannan hatta irin feshi na ciyawa, to uwa uba ko barantana ma irin magani da ake sakawa wake wai don kada ya ɓaci, duka waɗannan hanyoyi ne na samun kansa. Duk mutum ya kiyaye irin wannan. Sai malam yake cewa uwa uba kawai kowa ya noma abun da zai ci, kowa ya noma abun da zai ci. Wannan na goyi bayan wannan ra'ayin, saboda in ka duba duk abun da muke ci na abinci, walau irin su dankali, walau su doya, walau kaza, walau kaza, dukansu za ka samu su ɗin ma genetically modified foods ne. Ƙwayoyin halittarsu tun daga irinsu an riga an sauya su daga tsari na ɗabi'a. Sannan kuma a zo a noma su, a sa musu taki, a zo a wajen noman bayan taki a zo a saka musu maganin ciyawa, wannan herbicide kenan, a sa musu kuma maganin ƙwari, shine pesticide. To duka waɗannan abubuwa ne waɗanda suke taimakawa samun shi wannan ciwo ɗin. Duk waɗannan idan muka duba, abubuwa ne waɗanda suke idan aka yi su za a samu mafita. Ma'ana kowa ya noma abun da zai ci kawai. Saboda idan ka noma abun da za ka ci, ka san abun da ka noma, ka noma shi a bisa tsari na ɗabi'a, takinka ka sa na gargajiya. Sannan maganin feshi ka yi amfani da na organic one, kamar wanda ake da 'ya'yan neem ko ganyen neem da dai sauransu, wanda ba su da illa a cikinsu. To idan ka yi abun da ka yi wa kanka, noma wa kanka, ka san abun da ka ci mai lafiya ne. Wannan zai taimaka wajen nesantar da al'umma daga irin waɗannan cututtuka. Muna fatan abun da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, inda muka kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Idan muka dawo za mu ɗora akan inda muka tsaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.